محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه برحمتك يا أرحم الراحمين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muka saba kawo muku a irin wannan lokaci na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. To yau ma kamar yadda aka sani dai, aka saba ganin mu, muna tare da wannan babban bakon namu da aka sani, wato Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Darul Hikima. Gafata malam, barkanku da zuwa.
Barka.
To masu kallon mu, kafin mu je ga shi shirin kai tsaye, sai a shakata da wannan.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar yadda muka yi bayani cewa dai muna nan a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma idan ba a manta ba, wancan shirin namu da ya gabata muna nan ne a magana dangane da shi wannan hadisi da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Kuma malam ya ɗauko bayani wancan karan, idan ba a manta ba, dangane da ma'ana wasu wanda suka yi ƙoƙari wurin su ga sun sauya ko sun canza sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To malam, kamar yadda aka sani dai, a wancan karan ya kawo mana wasu daga ciki wanda suka yi wannan ƙoƙari wajen sauya sunna din. To insha Allah tambayan da muke da ita a wannan lokaci shine, shin dangane da shi wannan sauya sunna din, akwai wasu wanda su ma baya ga waɗancan ɗin wanda su yi wannan ƙoƙari na su ga cewa sun sauya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam? To insha Allah wannan ita ce tambayan da muke ɗauke da ita a irin wannan lokaci. Na malam, gare ku insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
إلهي.
Uwa masu kallo, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatuhu wa barakatuh.
Na'am, ina ji bayan zancen da muka yi da muka kawo wayansu da ake ce musu khulafa'ur rashidin.
Na'am.
Babu shakka sun sauya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan ganganci.
Wato sun yi amfani da wannan unwani da aka ba su na
La Aslan su ba san da wannan Sam.
ba su ma san da shi ba.
Dai mutum ka karanta tarihi da kyau, ba su san da wannan hadisi. Wannan hadisi babu shakka bayan su aka kirkiri wannan hadisi.
Bayan su.
Ba haka ba, da lokacin da ake zuwa ce ma wani cikinsu, me yasa ka yi kaza? Ya ce ba ku ji annabi ya ce alaikum bi sunnati wa Amma ba wanne ya fada.
Eh, lallai, kamar yadda Lallai kam ba wanda ya kafa hujja da shi.
Ba wanne ya kafa hujja da wannan.
Ba wanda ya kafa hujja da wannan. Ko wani lokaci da wani sahabban cikin sakankanin sun suka zamna suna fira haka, aka ce wani ya yi kaza, ba wanne ke kare shi da wannan hadisi.
Na'am. Na'am. Kamar yadda ya gabata a wancan shirin namu, kuke cewa da akwai wannan ma, to da mun iya samun adadin su khulafa din, wanda hakan ya zamto sai zamanin wannan abin nan Ibn Hanbal.
Eh. To. Sai sa za ka ga wani lokacin aka zo lissafta a khulafa, wasu su ce huɗu, wasu su ce biyar. Inna za mu zo al'umma su san matsala in muka zo muka kai wannan hadisi, al-khulafa'u min ba'di ithna ashar, za sha mamaki.
Na'am. Ithna ashara. Na'am.
Ala kullin, yana cikin ɗaya da yake ya yi ƙoƙari ya sauya sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ko da shi wannan mutum shine Muawiya bin Abi Sufyan. Babu shakka dukkan mutum da ya karanta tarihinsa ba zai sa shi cikin khulafa'ur rashidin ba.
Tarihinsa, na'am.
Amma sabili da wayansu suna ƙoƙari su sa shi mai cikin wayannan, su sa shi cikin wannan unwanin.
Wannan layin kenan. Na'am.
Akan haka ya kamata al'umma su san shi ma me ta haka.
Lallai kam.
Ba da bata lokaci ba, kamar da muka yi zance wancan sati cewa Uthman bin Affan ya haramta hajjin nan na tamattu'i, kuma sallan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yin sa Amina raka'a biyu, shi huɗu yake yi.
Na'am. Sosai kam, na'am. Alaihi wa alihi wasallam yake raka'a biyu, shi yayi huɗu. Na'am.
Har wa yau kuma Usman yana cikin Banu Umayya. Wannan sunnan bata guje ba cikin Banu Umayya, ta ci gaba har lokacin da shi Muawiya ya zo ya yi raka'a huɗu, sai aka ce masa, me yasa kake raka'a huɗu?
Ma'ana ta ci gaba kenan.
Kan Usman ya yi raka'a da ya yi raka'a biyu, suka ce me yasa kake raka'a biyu?
Na'am. Biyu.
Kana aibata Kana aibata Usman sabili da ya yi huɗu, kamar da za mu zo mu yi bayani.
Baya ga Usman yayi huɗu. Na'am.
Ba da bata wani lokaci ba, wannan Sunanin Nisa'i, wannan hakama ala ahadithi wa athari wa allaka alai al-allama al-muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani.
Na'am.
Wannan bugu Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi', Sunanin Nasa'i,
Na'am.
a shafi na 426
Na'am.
yake cewa wannan hadisi sahihul isnad. Bayan ya kaddamar kafin wannan hadisi na 2000
Na'am.
da dari bakwai da 37 da 36 ya kawo wannan hadithi da yake cewa صحيح الإسناد، أخبرنا محمد بن علي بن حسن بن شقيق قال أنبأنا أبي قال أنبأنا أبو حمزة عن مطرف عن سلمى بن كهيل عن طاووس عن ابن عباس قال سمعت عمر يقول، ابن عباس كيتشا: والله إني لأنهاكم عن المتعة وإنها لفي كتاب الله ولقد فعلها رسول الله صلى الله عليه وآله.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi.
Ibn Abbas yake cewa ya ji Umar yana fada, na rantse da Allah, hakikan zan hane ku gabarin mai hajji tamattu'i,
Baya ga tana littafin Allah.
kuma hakikan wannan hajjin tamattu'i tana cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiri masjidil haram.
Hadirin Masjidil Haram. Na'am.
Bayan haka ya ce walaqad fa'alaha Rasulullah, manzon Allah ko ya kuma ya aikata wannan, yani umra fil Hajj.
Sallallahu. Ya aikata a aikace. Na'am.
Albani ya ce sahihul isnad. Bayan haka na 2737, wannan da 36 kenan,
Da bakwai kenan. Na'am. Da shida. Na'am.
yake cewa akhbarana Abdullah bin Muhammad bin Ibrahim bin Abdurrahman qala haddathana Sufyan an Hisham bin Hujair an Tawus qala qala Muawiya li Ibn Abbas: أعلمت أني قصرت من رأس رسول الله عند المروة؟
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shin Ibn Abbas, ka san na yi ma manzon Allah aski a anna a Marwa?
Aski, na'am.
Qala la, ban san da wannan zancen ba.
Ban san da wannan zancen ba ke.
Hakikatan Yani ma'aiki ya fi ƙarfin kamar Muawiya mai ya masa aski.
Ya masa aski gaskiya.
Amma abinda Muawiya ya fada kenan. Qala Ibn Abbas: hadha Muawiya yanha an-nasa anil mut'a. Wannan Muawiya gashi yana hana mai mutane ga barin hajjin nan na tamattu'i. Wa qad tamatta'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakikan ma'aiki mai yayi hajjin nan na tamattu'i.
Tamattu'i, na'am.
Idan Muawiya ya kasance mai yana hanin mutane ga barin hajji na tamattu'i.
Na'am.
Bayan haka, idan muka je cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, juzi'i na 3, shafi na 120, 138, yake cewa: sa'altu Sa'ad bin Abi Waqqas anil mut'a, قال فعلناها وهذا كافر بالعرش.
Allah.
يعني معاوية. Yace na tambayi, yace haddathana Yahya bin Sa'id akhbarana Sulaiman yani Taimi haddathani Ghunaym qala sa'altu Sa'ad bin Abi Waqqas. Yace na tambayi Sa'ad bin Abi Waqqas game da mai hajjin nan na tamattu'i. Yace mun aikata mai hajji na tamattu'i, alhali hadha, yani Muawiya, kafirun bil ursh, yana mai kahuri a Makka.
Eh, lokacin bai riga
bai su musulunta ba. Amma gashi ya zo mai yana hana hajjin nan na tamattu'i. A nan a cikin hamish yake cewa, wannan tahqiq Shu'aib al-Arnaut, yake cewa: wa qala an-Nawawi fi sharh Muslim: wa hadha kafirun bil ursh, al-murad al-kufr billahi ta'ala, wal murad anna tamatta'na wa Muawiyah yawma idhin kafirun ala din al-jahiliyya muqimun bi Makkah.
Bai riga
Yace Sa'ad bin Abi Waqqas yana nufi cewa lokacin da suka yi hajjin nan na tamattu'i tare da ma'aiki, Muawiya yana kafiri akan dinin nan na jahiliya, yana Makka. Bayan haka muka koma cikin Albidaya wa Nihaya li Ibn Kathir. Albidaya wa Nihaya li Ibn Kathir.
Kathir, na'am.
Wannan raja'a nassa wa dhabata wa qaddama lahu Suhail Zakkar.
Zakar, na'am.
Bale bugun Daru Sadir a Beirut. Shi ma a juzi'i na 5, shafi na 1287 a wannan bugu Daru Sadir, shi ma ya kawo wannan zance, yake cewa: haddathani Ghunaym bin Qais sa'altu Sa'ad bin Abi Waqqas an at-tamattu'i bil umrati ila al-hajj.
Ila al-hajj, na'am.
Wannan Fakhr Razi ya so mai ya juya ma'anansa. Don malumman sunna, akwai su malumman sunna suka ce wo ana itlaqin tamattu'i akan mai hajjin nan na qirani.
Ai fa.
Eh, sabili da me abinda aka yin su gyara.
Eh, saboda firaran.
Nu doke shi ko hajjin qirani kuma halali ne, me yasa ake haramta shi?
Sosai kam.
Qiranin haramun ne.
Dama kamar yadda aka kawo dai cewa dama aikin hajjin ya kasu kashi uku, kuma shi ma yana daga ciki.
Kashi uku. To, yace qala fa'altuha ma'a rasulillah, yace na aikata me hajjin nan na tamattu'i tare da ma'aiki.
Tare da manzo Allah, tamattu'i.
Wa hadha, yani Muawiya, yawma idhin kafirun fil ursh, alhali yana mai kafuri Eh, a Maka.
Yana kafiri, bai ma musulunta.
Bayan haka sharhul ma'ani al-athar, sharhul ma'ani al-athar li Tahawi, shi ma a juz'i na 2, shafi na 141, hadisi na 3658, yake cewa: qala haddathana Muhammad bin Sa'id قال حدثنا ابن مبارك عن سليمان التيمي عن غنيم بن قيس قال سألت سعد بن مالك عن متعة الحج فقال فعلناها وهو يومئذ مشرك بالعرش.
Allah.
يعني معاوية. Yace lokacin da muka yi wannan hajji na tamattu'i, Muawiya mai yana mushriki.
Shi lokacin Yana mushriki.
A Makka. Bayan haka she Sahih Muslim.
Muslim, na'am.
Sahih Muslim, mujalladi na farko, a shafi na 500.
Na'am.
Na'am.
562, wannan bugu Daru Taiba.
Na'am.
Yake cewa haddathana Sa'id bin Mansur wa Ibn Abi Umar جميعا عن الفزاري قال سعيد: حدثنا مروان بن معاوية أخبرنا سليمان التيمي عن غنيم بن قيس قال: سألت سعد بن أبي وقاص عن المتعة فقال: فعلناها وهذا يومئذ كافر بالعرش.
Na'am. Nafsin dai ibara.
Eh, nafsin ibara. Bayan haka yake cewa an Sulaiman Taimi bi hadha al-isnad wa qala fi riwayatin ya'ni Muawiya.
Taimi.
Shi ya kasance mai yana hana hajjin nan na tamattu'i.
Yana mushriki lokacin. Yana hana hajji Na'am.
Alhali lokacin da aka yi wannan haji mai bai musulunta ba.
Shi bai ma musulunta ba.
كشف المشكل من حديث الصحيحين للإمام أبي الفرج عبد الرحمن ابن الجوزي، تحقيق الدكتور علي حسين بواب، مجلدينا فركو دار الوطن الرياض.
فرقو. Na'am.
A shafi na 255 yake cewa: sa'altu sa'adan anil mut'ati fil hajji qala fa'alnaha wa hadha yawma idhin kafirun bil ursh qad dhakarna na'am, yace mu aikata hajjin nan na tamattu'i, Alhali shi wannan Yana kafiri.
Tamattu'i. Bai ma musulunta ba.
Wa qawluhu wa hadha isharatun ila Muawiya li'annahu kana yanha anil mut'a. Je ce wa hadha kafirun yawma idhin kafirun.
Eh, na'am, saboda ya ɓoye Ya dan abin
Yace abin wannan isharan ishara ne zuwa ga mai Muawiya.
abin da ake nufi da ishara Na'am.
Wannan Ibn al-Jawzi yake cewa li'annahu kana yanha 'anil mut'a. Muawiya ya kasance mai yana hani A gabar hajji tamattu'i, abinda ma'aiki yayi, Qur'ani mai ya yi zance akai.
Yana hani dangane da mutum. Na'am.
Sai halwa yau muka koma cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, juzi'i Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, juzi'i na 28, shafi na 97 da 99 ina ji.
Na'am.
Yake cewa hadisi na 16,857 yake cewa: haddathana Yaqub haddathana abi an Ibn Ishaq haddathana Yahya ibn Abbad bin Abdullah bin Zubair an abihi Abbad qala: lamma qadima alaina Muawiya hajjan qadimna ma'ahu Makka.
Na'am.
Na'am, wannan na ji wannan zance da zai kan sallah ne.
Na'am.
Bari mu je wannan shafi. Na'am, yake cewa na wannan hadisi na 16,887.
Na'am.
قال عبد الله: حدثنا إسماعيل أبو معمر ومحمد بن عباد قال حدثنا ابن عيينة عن هشام بن حجير عن طاووس قال: قال معاوية لابن عباس: أما علمت أني قصرت من رأس رسول الله صلى الله عليه وآله؟
Kamar yadda ya tambaye shi a wancan.
Yace baka san ni na yi ma mai ma'aiki aski ba?
Na'am.
Faƙala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce: la, ban sani ba.
Bai san da labarin ba.
Ban da wannan labari. Qala Ibn Abbad fi hadithihi: qala Ibn Abbas: wa hadhihi hujjatun ala Muawiya. Yace izan kai mu manzan Allah aski, yani bayan da manzan Allah yayi umra, yayi aski, yana jiran mai lokacin haji, ka masa aski.
Hajji yayi. Sosai ka.
Idan ka san manzon Allah ya yi hajjin nan na tamattu'i, me yasa kake hani?
To ya ka zo kana hani? Sosai kam.
Sai sa Ibn Abbas ya ce wannan hujja ne akan Muawiya.
A kansa, Lallai kam.
Sabili kan ganganci ya zo yana hana wannan haji. Gashi shi da kansa yana fada.
Sosai kam.
Ko da yake Ibn Abbas ya ce mu ba mu san da wannan askin ba, amma idan ka yi, ashe ka Ya tabbata haka.
Idan ma ya tabbata hakan. To lallai.
Manzon Allah ya hajjin nan na tamattu, to ya kake hani?
Sosai kam.
Wannan a taƙaice Abin da ya kamata al'umma su sani A lura da shi.
Su lura, a lura da shi.
Cewa kaza kazan da ake cewa wayannan su suka zo me ake ahli sunna wa kaza, to ga suna hani sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda gashi ya zo ƙararrama a nassi, ba wai zancen abin nan ba.
Alin Shafi'u, lamari na biyu shine batun talbiya a haji.
Lallai kam. Na'am.
Labbaik Allahumma Labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Ayin ba talbiya ba haji.
Ba haji sosai kam.
Yana bi ma'ana me yasa ba haji? Sabili da idan aka je haji, maulana, mutane suka yi shirun kaman kabari ana zamne.
Kamar an zo zaman abin nan Sosai kam.
Makoki. Ta farko za mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin ya yi horo a cire murya wurin tarbiya ko bai horo ba? Idan muka koma cikin Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Khuzaima lil Imam al-a'imma Abi Bakr Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima, a juz'i na biyu, wannan bugu Maktabar Islami, yake cewa hadisi na 2625, ya kawo sanadin har inda yake cewa na abi anin nabi qala, yani ana Khalad bin Sa'ib an abihi anin nabi qala atani Jibril faqala mur ashabaka an yarfa'u aswatahum bitalbiyati.
Allahu akbar.
Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu ya zo min, ya ce in hori sahabbaina su cire muryansu da talbiya.
Ma'ana idan a zo wajen yin talbiya a ɗaga murya sosai.
A cire a ɗaga Murya. A daga murya a yi talbiya sosai.
Allahu akbar.
Wannan masdari na farko kenan. Masdari na biyu, Sharhu Sunna lil Imam al-Baghawi, juz'i na 7, wannan bugu Darul Hadith Qahira.
Sharhu Sunna.
Shi babin ma haka ya kawo babin, babu raf'i sauti bit talbiyati, hadisi na 1867, yake cewa an Abdullah bin Abi Bakar, mun takaita sanadin ne, ibn Muhammad bin Amr bin Hazm عن عبد الملك بن أبي بكر عن عبد الرحمن بن حارث بن هشام عن خلاد بن سائب الأنصاري عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وآله قال: أتاني جبريل فأمرني أن آمر أصحابي أو من معي أن يرفعوا أصواتهم بالتلبية. Yani wannan horo ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Horo ne. Ya aiko Jibril alaihi
Da ya ko Jibril ya ce hori me sahabbai na ko wanda suke tare da ni su cire murya
A hora sahabbai da Ɗaga muryan sosai.
A wurin talbiya. Bayan haka wannan Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad li Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wannan bugu na Mu'assasatir Risala, juz'i na biyu, juz'i na biyu, shafi na 149 da 150.
Zadul Ma'ad, Ibad,
Na'am, ya kawo wannan zancen da yake cewa walinarji ila siyaqi hajjatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hal inda yake cewa fa idza jama'ata ahadahuma ila al-akhar tabayyana annahu innama ahalla ba'da salati dhuhr thumma labba fa qala labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak wa rafa'a sautahu bi hadhihi talbiya. Ma'aiki me ya cire muryansa, ya ɗaga muryansa da talbiya, hatta sami'aha ashabuhu, har sahabban manzon Allah suka ji Sautin manzon Allah da muryan manzon.
Ya ɗaga, suka ji sautin, na'am.
Wa amarahum bi amrillahi, ya hore su da horon Allah.
Kamar yadda Allah ya umarce shi da cewa ya umarce su.
Ya hore su da horon Allah an yarfa'u aswatahum bit talbiyati, su daga muryansu, su cire muryansu da me?
Wajen yin Talbiya, na'am.
talbiya. Bayan haka wannan masdarin Siratul Halabiyya, وهو كتاب المسمى إنسان العيون في سيرة الأمين المأمون، تأليف العلامة أبي الفرج نور الدين علي بن إبراهيم بن أحمد الحلبي الشافعي. مجلدنا uku, wannan bugun Darul Kutub Ilmiya.
A shafi na 364 da yake zance kan hajjatul wada, hajjan ban kwana na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa wa atahu Jibrilu alaihi salatu wassalam wa amarahu an ya'mura ashabahu an yarfa'u aswatahum bitalbiyati min sha'air al-hajj.
Na'am. Allahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aswat. Allah
Yake cewa fa an Zaid bin Khalid al-Jahni radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala sallallahu alaihi wa alihi atani Jibrilu alaihi salatu wassalam fa qala mur ashabaka falyarfa'u aswatahum bitalbiyati fa innaha min sha'air al-hajj.
alaihi wa alihi wasallam.
Ina cikin sha'ira na hajji, alama na hajji, yani a cire murya wurin kamar yau yadda muke ga alhazai suna yi.
Na'am. Alama, na'am. Wajen yin talbiya sosai kam.
Amma shin
In mu duba dai za mu ga hadisi ne da yake da ya tabbata lallai, ba ɗaya ba ba biyu ba an rawaito shi.
ya tabbata? Ya tabbata.
Na'am.
Wannan mun takaita masdaran ne saboda akan wannan hadisi da yanke bibiye yau kamar na ga littattafai wurin 70, masdarai wurin 70 da yankai.
Wanda su abin nan. Lallai kam.
Mun takaita ne muka kawo guda biyar ga ko huɗu.
Lallai kam sosai kam. Na'am.
Halwa yau Musnad Ahmad bin Hanbal,
Na'am.
Musnad Ahmad bin Hanbal, Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, juz'i na 27, bugun mu'assasatin Risala aw Risala al'alamiya.
Bin Hanbal, na'am. Na'am.
Yake hadisi na
Na'am.
16,567. Shi ma ana Khallad bin Sa'ib an abi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala atani Jibril alaihi salam فقال أن آمر أصحابي أو من معي أن يرفعوا أصواتهم بالتلبية.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan Shu'aib al-Arnaut yake cewa isnaduhu sahihun.
Wannan hadisi isnadin
Isnadin wannan hadisi sahihi ne.
ingantacce, na'am.
To, shin an samu wannan ya hana wannan talbiya kuma ko bai hana ba?
Lallai. Gashi dai yanzu ya tabbata dai.
Ya tabbata. Ba da batan lokaci ba, idan muka koma cikin Sahihi Ibn Khuzaima,
Na'am.
wannan mujalladi na biyu, juzu'i na biyu, shafi na 334.
Na'am.
Ka ji sunan babin, ya ce babu istihbabu talbiyati bi Arafat wa ala al-mawqif ihya'un lis-sunnati.
Na'am.
Shi ce idh ba'd an-nasi qad kana tarakahu fi ba'd al-azmani.
Na'am.
Wayansu daga cikin mutane sun bar mai talbiya a wani lokacin, a wani zamani.
Sun bar wannan a wani lokuta.
Sheka wannan hadisi: حدثنا علي بن سليم حدثنا خالد بن مخلد حدثنا علي بن صالح عن ميسر بن حبيب عن المنهال بن عمرو عن سعيد بن جبير قال كنا مع ابن عباس بعرفة. Mun kasance tare da Ibn Abbas anna a Arafa.
Tare da Ibn Abbas a Arafa.
Faqala li ya Sa'id ma li la asma'u an-nasa yulabbun. Me yasa ban jin mutane suna talbiya?
Ya ji shiru ba abin nan ba ɗaga murya ba.
Shiru kaman makabarta. Faqultu yakhafuna min Muawiya.
Subhanallah.
Suna tsoron su cire murya su yi talbiya saboda me?
Ya zo ya danna sunnan manzo Allah.
Eh taban, suna tsoron Muawiya.
Subhanallah.
Qala, shi Sa'id ya ce fa kharaja Ibn Abbas min fustatihi. Sai Ibn Abbas ya fito daga haimansa. Fa qala labbaik Allahumma labbaik.
Na'am. Baik Allah.
Ya ce labbaik Allahumma labbaik. Kaji shi ce fa innahum, wayannan mutane, qad taraku sunnata min bughdi Ali.
Ya yi jihadi sosai. Na'am. Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna, saboda kiyayyen Imamu Ali suka bar tarbiya a haji.
Ƙiyayya kawai. Subhanallah.
Al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum da muke ce ma al'umma annabi, annabi da ya ce muna inni tarikum fikum thaqalain kitaballahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadil.
Lan tadillu.
Wallahi don ba don Ahlul Bait ba, hatta ibadan da yau musulmai suke yi wannan ma da ake akwai matsala a cikin da ba za a sami wannan ba.
Wato shi da yake Imam Ali ya kasance yana kiyaye sunnan manzo Allah, shi yasa ma ya zamto saboda ƙiyayya da shi bari su saba masa.
Yana kiyaye sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam, ai kaka je nisa, yau Wahabiya me suke fada? Kada ku sa zobe a hannun dama saboda shi'a suna sawa.
Dama eh
Ka tambaye su ba sunnan manzon Allah ba ne, ya ce maka na'am, akwai hadisi, ingantaccen hadisi cewa manzon Allah ya sa zobe a hannun dama, amma su yau hagu suke sawa.
Domin mu saba musu.
Sabili da me? Saboda Shi'a suna sawa a hannun dama. Wannan ba yau aka fara ba, Muawiya shi ya assasa wannan sunna.
Subhanallah. Ƙiyayya kawai saboda ƙiyayya.
Yani a saba ma mai sunnan manzon Allah saboda Ali me na kiyaye sunnan manzon Allah.
Ajib.
Na'am, gashi har wayo suna yi, wasu su suna cewa ku bar cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Wa ali Muhammad.
Sabili da me? Wannan ya zama sha'ari na Shi'a.
Baya ga manzan Allah ya yi hani da cewa kada a mishi salatin da yake mai yankakken abu.
Ya yi hani. Me ka mai yankakken kan salati.
Na'am, to insha Allah malam, muna godiya sosai. Kuma masu kallo, da fatan dai ana tare da mu a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma da wannan ne muka kawo kan gaba da za mu je hutu na rabin lokaci, sai mu ce a kasance tare da mu.